Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan ficewar da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi daga garin Bauchi, inda ya fice ya yi keke ya yi tuna yake zargin cewa ana ƙoƙarin kama shi ne, gwamnatin jihar Bauchi tana ƙoƙarin kama shi ne saboda ya ce iyaka na abu da iyaka nasta'in, inda malamai da yawa tare da gwamnatin jihar Bauchi ta fito ta ƙaryata cewa ba haka ba ne ba, ana ƙoƙarin ya yi abubuwan da ba su dace ba ne ba, inda ya sakin baki ga janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya furta cewa ya ce shi fa baya neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ta ja aka kai shi kotu, kuma alƙalin kotu ya nemi ya ɗau ya ce ya gayyace shi, wanda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ƙi zuwa, wanda duk wannan yana da nasaba da abin da ya ja ake ƙoƙarin kama shi, kuma ya sa ƙafa ya shure ya gudu. A yanzu haka shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan Young Sheikh ya fito ya yi karatu, wanda wannan karatun martani ne zai zama ga Dr. Idris Dutsen Tanshi akan irin furucin da ya yi, wanda ake tunanin yana rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da zarewa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Young Sheikh ya yi karatu sosai akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, duba da ya ce ko a baya Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito yana magana cewa yin maulidi kashi ya fi shi da abubuwan da yake cewa ana yi a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama na shirka. Insha Allahu yanzu za a ji Young Sheikh, a ji irin karatun da ya wanda yake kusan martani ne wanda ya nuna cewa ai ana su irin su Dr. Idris da ire-irensa suna hana mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yacce za ku ji daga bakin Young Sheikh tare da martani da ƙara cusa mutane soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yi. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا. لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآله وأصحابه ومن كان مرسلا. اللهم ارزقنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إخوة الإيمان، السادات والأمهات وجميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To kafin mu ce komai, muna neman a mana afuwa saboda jinkirin da muka yi yanzu da muka ba da lokacin da aka tsara ya bambanta saboda uzurruka. To muna fatan za a mana afuwa. To muna godiya, Allah saka da alkhairi. Jama'a, mu gode mu Allah, mu ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu sake cewa alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Domin ka same ka cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ni'ima ne. Mu da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu masoya manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam,
da za mu iya barin shawagi da zuruf namu duk mun kale su domin mu taru a nan don mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kan mun rabota, domin yanzu akwai wanda burin su kawai su ga sun yi ƙoƙarin su hana musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda su duk ƙoƙarin su kawai su ga sun yaka wani, saboda haka ne zai karatu dan ya hana musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma haka mu zai taɓa yiwa musu ba, domin wannan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani haske ne wanda makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne waɗanda suke so su ga sun hana musan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah subhanahu wataala ya ce ya ƙi yadda da su kashe mana son da muke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mana da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne saboda gode mishi da muke yi, da taruwan da muke yi saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce ba mu haka, to da mu ma sai mu zama cikin waɗanda koyaushe suna son ne su ga suna hana mutane son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu da muke son manzon Allah, muke taruwa dan shi, muna gode ma Allah da Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Allah yake ƙara bunƙasa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarmu. Wanda kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin babu wani jihadin da ya kai sa, domin jihadi ne wanda babu irinsu a wannan lokacin. Domin yanzu wani jihadi ake yi? Jihadin wuka ake yi da musulmai da kafirai na. To me jihadin? Shine ka je ka nemi ilimi, ka yi biyayya ka iyaye, ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka je ka yi kasuwanci dan ka hana kanka akan roƙon wasu. Suna da yawa, amma dai ban da yaƙi na wannan lokaci. To san manzon Allah shi ma jihadi, wanda in ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka more. Allah subhanahu wataala alƙur'ani mai faɗa mana, ala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ce shin zan shiryatar da ku in nuna muku kasuwancin da idan kuka bi shi za ta tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi? Ai da Allah ya ce tijaratin a nan wai ba kasuwanci ake nufi ba, bi ma'ana wani jihadi ne zai shigatar da ku ya hana ku ya tsare ku tsakanin ku da wuta. Mai Allah ya ce kuma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana bin Allah da manzon Allah to ka samu wannan jihadin da wannan kasuwancin da in dai ka bi ta sai aljanna. To mu da muka taru a nan dan san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai mun imani da Allah da manzon Allah. Mu kawo ko aka dai mun san cewa jihadi muke yi. To ina ga a ce bayan mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko muna san shi, muna ba da dukiyarmu don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna ba da rayukanmu don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin muta wannan da muka yi a nan an kashe kuɗi da yawa, ko ba ka ba? Nan ba kawai aka ba ne za a sa wa'annan abubuwan decoration ɗin ba, dole an fitar da kuɗi, kuma ba don komai aka fitar ba sai don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan a tare ne don manzon Allah aka fitar da kuɗi aka yi wannan gyare-gyaren don manzon Allah aka yi haka, ba don wai kwalliya ba ko wani abu. Ga kuma don manzon Allah ne duka muka ba da rayukan mu a nan. Da a ce yanzu wani abu zai faru a nan, to mu in ma aka wani abu ta faru, to mun ba da ranmu ne dama saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ba mu da damuwa ko a yaushe ne in dai muna farin cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko a yaushe ne mu tafi muna shirye. Allah ka mana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ta kowane ɓangare in ka ce za ka yi magana a kansa, to ba za ka taɓa iya gamawa a kansa ba. Yanzu kawai mu ɗauko akhlaq na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka fara magana a kai, to ba za ka taɓa ganin ƙarshen su ba. Kai ba ma haka ba, ɗaya kaɗai ka ɗauko a ciki bai da ƙarshe, ɗaya ba ma duka ba. To a cikin dubu ka ɗauko ɗaya ka kasa, ina ake tunanin sauran, ina ka kai har duka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke. To shi ne na daban a cikin annabawa. Yanzu alal misali mu ɗau abin da muke da rauni akan shi yanzu, haƙuri. Za ga yanzu akwai ƙarancin haƙuri. Idan muka fara jin haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ƙara gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saburin ne yadda aka ce. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin Allah ya aiko shi da annabta yana da haƙuri. Ya san da haka tun a lokacin manzon Allah ya ɗan mara na haƙuri, yana riƙe da haƙuri. Da lokacin da Allah ya aiko manzon Allah, manzon Allah yana da haƙuri. Bayan haka da lokacin da manzon Allah ya hijira daga Makka zuwa Madina yana da haƙuri. Saboda rayuwa haka take da dole sai da haƙuri. Yanzu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko su Allah, Lokacin kafin Allah ya aiko sa, mun san manzon Allah yakan je kogon Hira. Idan ya je kogon Hira, me yake yi dan Allah? Bautan Allah da ibada. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da yana cikin ibada, sai bayan ya dawo gida wurin sai da tuna Khadija, sai mafarkin gashi nan ya wani mala'ika ya zo yana ce mishi iqra. To dama shi manzon Allah duk in yayi mafarkin abu sai wani abun ya tabbata. Kamar yadda wahayi yake, in an maka hakan ne, to shi ma ka in yi mafarki to haka ne, da gaske ne sai ya tabbata. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wannan mafarkin ga mala'ika ne yana ce mishi iqra. To da yawa ya gari ya koma can gari Hira yana ibadan shi na Allah subhanahu wataala, sai wata rana ya ga gashi nan wannan mala'ikan da ya gani a bacci, sai ya ga shi kuku ga ido kai, sai tsogata, ya wannan irin mutum ne shi kuma bai saba ganin irin su. Ya ce mishi iqra. Allah ya ce ma ana bi qari'in. Ya ce iqra, ya ce ma ana bi qari'in, ina yi karatu. Sai ni ba mai karatu bane. Amma dai a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai mala'ika Jibril ya ce mishi to iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam. Har ƙarshen wannan sura. Tun daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga kogon Hira ya koma can gidan shi. Manzon Allah tun da ya koma gida ya ce wa sai da tuna Khadija cewa zammili ni, zammili ni, ki kulle ni, ki lulluɓe ni. Ta ce wai me? Ya ce wani mutum ne gashi nan, ina yake? Ba ta ganin shi. Ita ba ta da wannan idan da za ta ga mala'ika. Shi manzon Allah an yayi mishi hijabi, amma ita ba ta gani. Ƙarshe dai ta gane cewa kai ba ta ganin wannan mutumin. Tun daga nan sai ta buɗe gashinta. Za ta gani in shaidani ne ko ba shaidani ba. Domin in dai shaidani ne zai tsaya ne ga abin da yake so nan, ta buɗe gashin to tsayawa zai. Amma da a ce mala'ika ne, tana buɗe tafiya zai. Sai ta buɗe gashinta ta gani. Tana buɗe gashinta sai ta tambaye shi, ya yanzu kana gani? Ce baya gani, mutum ya tafi. Ta ce a to wannan mala'ika ne da gaske. Daga nan ta ɗauke shi ta kai shi gurin ɗan uwanta Waraqatu bin Naufal. Ɗan uwanta ne kuma shi ya san addinin Attaura da Injila sosai, ya fahimci addinin. Sai ta kai mishi labari cewa ga wannan mijina ne, ga shi ga abin da ya gani. Sai ya ce to wannan fa yana da babban al'amari a tattare da shi. Ta ce wani al'amari to me kuwa? Ya ce wannan da kike gani manzo ne daga Allah subhanahu wataala, da saƙon Allah yake tafe. Ya ce da a ce ma zan kai lokacin da jama'an shi, mutanen shi za su fitar da shi daga garin shi, yana ji yana gani. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji mamaki, ah, mutanen shi kuma su fitar da shi da kansu. Sai suka ji mamaki. Sai manzon Allah ya ji mamaki. Sai manzon Allah ya ce awa mukhrijihu, wai ni ne mutane na za su fitar da ni kuma a gari na? Sai Waraqatu bin Nawfal ya ce ai dama ba wani wanda Allah ya aiko shi da irin wannan saƙon naka ba sai mutanen shi sun tsane shi, sun kore shi daga inda yake. To me za ka yi? Ka dage, ka lizumta haƙuri. Tun daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗau ɗan mara na haƙuri, ya gane cewa a haƙuri ne kenan a gabansa.
Mutane suna taɓa gurin.
Ya kamata a ce akwai jami'an tsaro suke kula da
To.
Ɗauka ba.
To.
Sun samu wani
A can ne dai abin yake, can wurin ne abin kamata a samu masu tsayawa su kula da
kula su raba mutane. Amma ai suna
Sun yi ya dawo.
Wanda tun daga wannan lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka mara haƙuri, tunda mutanen shi su fitar da shi da kanshi, yana ji yana gani, ya gane cewa to a gaba dole sai da haƙuri, nan akwai abin da zai faru a gaba. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce za a magana kan haƙuri, za ka dinga jin abun mamaki, wanda in ka ji sai ka dinga tunanin to kai ba ka je yawa wannan ba. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasbir bi hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti isnada wa huwa. Allah ya ce ka haƙuri da hukuncin Ubangijinka, haka Ubangiji ya hukunta, to me za ka yi? Haƙuri. To mu ma yanzu wannan yana nuna mana mu ma mai haƙuri ne. Allah haka Allah ya hukunta, to sai mu haƙuri. Allah haka ya ce kar ka zama kamar wanda ya faɗa, annabin da ya faɗa cikin hut, wannan katon kifin. A ƙarshe ya kasa haƙuri, shi yana ta tunanin zai fi fitowa, amma da ya sa haƙuri ya tuna da Allah, sai Allah ya fito da shi. Kaga haƙurin shi ne ma ya sa har ya tuna da Allah subhanahu wataala. Da ya dage shi zai kokarta sai ya fito, to da ba wannan magana. Allah ya ce fasbir bi hukmi rabbika fa innaka bi ayunina fasabbih bi hukmi rabbika hina taqum. Allah subhanahu wataala faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ƙara dai haƙuri, ka jure hukuncin Ubangijinka. Kowane al'amari da muke yi to Allah subhanahu wataala gani yake. Kawai ka dinga tunanin wai ko Allah baya tare da kai ne, ko kana wai Allah ko baya ganin ka ne sai sa Allah yake jarabtan ka. Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne wanda Allah ya kibance shi da shi. Dama can sai ya haƙuri ne dama. Dan irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai dama ka san dole sai da haƙuri, na za iya wannan rayuwar haka. Abubuwa da yawa ka san dama sai da haƙuri. Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in kana so ka yabe shi, Imam Al-Fazazi ya ce dole sai ka siffanta manzon Allah da haƙuri. In dai ka zaka yabe manzon Allah, yabe shi da haƙuri. Ya ce fa asni alaihi bis sakha'i wa bil haya wa bis sabri yawmul ba'as in kunta musniya. Ya ce kai gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa shi mutum ne mai yawan kunya, mai kau da kai, wa bis sabri kuma ka yabe shi da haƙuri. Wa bis sabri yawmul ba'as, lokacin da ake tsanani sai ga manzon Allah shi haƙuri yake da shi. Wanda yanzu ne irin tsananin nan zaka samu mutane kowa ba haƙuri, babu kazan ne kake son ya haƙuri, kowa ana cikin tsanani kowa ba haƙuri. Amma shi manzon Allah ana cikin irin wannan lokacin da tsani, amma shi kawai haƙuri zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi zuwa ga Allah sai ta zama kowane lokaci ko cikin haƙuri yake. Yasa Imam Al-Fazazi ya ce to in zaka wa manzon Allah ka yabe shi da wannan siffa ta haƙuri. Imam Al-Fazazi yake ce mana lahu khuluqun azbun wa burin wa birun wa birun wa uslatun wa sabrun ala jahl juhuli wa muhlatun. Ka duba manzon Allah wa sabrun ala jahl juhuli, shi mai haƙuri ne akan jahilci mai jahilci. Duk jahilcin da zaka manzon Allah kana ganin ka kure shi, wallahi ba ka kure shi ba. Me ka ce za ka ga ƙarshen haƙurin manzon Allah? Na a lokacin ne ma za ka ƙara gane manzon Allah fa ashe yana da haƙuri. Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi shine khairu khalqillah. Yana cikin sallah a kusa da Ka'aba, manzon Allah yana sallah.
Allah.
Wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khairu khalqillah. Idan ka ta haƙurin manzon Allah za ka ba za ka taɓa iya yin shi ba. Akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a bakin Ka'aba, sai Urwatu ya zo yana cikin kwamiti na jahilai wanda an za a yi cuta ake haɗuwa a yi. To shi ma ɗan haka ya zo ya ɗauka igiya. Manzon Allah bugo yana sallah ya ɗauka igiya ya ƙulle wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙulle ya ja, yana ja kai ma dai ka san kai kashe mutum ake so ai ka sa mutum igiya kuma kai ta ja. Sayyidina Abubakar yana zaune a gurin kaman ya tashi, kaman kai tashi, yana ganin sun fi shi ƙarfi. Na ya cire tsoro ya tashi ko ya bangaje mutumin nan. Ya ce kai baka da hankali, a taqatuluna rajulan yaqulu rabbi Allah, shin za ku kashe mutumin da ya ce ubangijin shi ne Allah? Daga dan mutum ya ce ubangijin shi ne Allah sai ku kashe shi? Za su ga ana ganin su ne kawai ana kale su, amma tun da nan sai na Abubakar ya cire tsoro kawai bangaje shi. Ba kai ba ana ganin ka ba Quraysh, wato ba wannan girman in dai zaka taɓa mishi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko manzon Allah bai kale shi, wanda da a ce kai ne kana da iko, tunda ba kulle maka me ba ko wuya ne. Ha, na dai san da yanzu ne da kila mutum juyowa zai ya murɗa mutum ya buga shi a ƙasa ba. Ina ji ina gani kai na tsaya ina ka. Kuma shi manzon Allah kuma ga hannun shi ba kullewa aka yi ba, yana sallan shi. Kuma manzon Allah ya tsaya bai komai ba. Kai ma ka san manzon Allah na daban ne wallahi. Ba zai iya wannan. Wani ba ma kulle mishi wuya ba, ba ma za ka ma kashe shi ba. Dan za ka mishi ganin wayo yana sallah ka faɗa mishi kalmar ganin wayo zai tashi a sallah kife kai ci gaba da sallah. Amma ji haƙurin manzon Allah. Kulle mishi wuya aka yi ana so an kashe shi, amma manzon Allah kai Allah a gaban shi. Ya haƙuri ya sa haƙuri. To haƙurin shi ne wasu suka gani suka musulunta. Nan da a ce komai kai tashi mutum yake yi. Da sai wasu su dinga cewa ai addinin ma ba rahama. Amma haƙurinsa wasu suke gani sai su musulunta. Wanda shi wannan Urwatun bayan ya yi wannan shirin bai yi nasara ba, sai suka je suka ƙara haɗa kwamiti da su da su Abu Jahal ne da su abokansu. Aka ce to yanzu ya kamata ne su ɗan yi abun shan dariya ga Muhammadu. Ah, ko haka nan ko za su mishi istihza, izgilanci, istihza, za su mishi izgilanci. Ah, ko ana zaune zama haka saboda su raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce waye zai soke raƙumi ya yanka sa ya ciro mahaifanta ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman in yi sujada. Sai aka samu ɗan rashin kunya a cikin su, ya ce shi zai. Aka ce je, ya je soke ya fito da mahaifa, ya jira sai da manzon Allah ya sujada sannan sai ya fa. Wa ya zubillah, ga warin mahaifa ga rashin kamar ne wani abu amma ba ƙarfi. Nan za su bubuge shi, su ne fa shugaban kafirai a lokacin, su Abu Jahal su wato manya ne. To ina isa ya je ya tanka su. Haka yana ji yana gani bayan da zai jiga ba zai iya tsayawa ba, ya je ya kai labari a iyalan gidan manzon Allah, ya ce ga fa abin da ake manzon Allah, wa zai taso? A take a nan sai ya tuna Fatima na radiyallahu ta'ala anha, tana yarinya ta fita ta je tana babban gaji su, tana Allah ya la'ance su. Su ma sun rasa yadda za su yi ta ga ta yarinya haka take bangaje su tana Allah ya la'ance su. A ƙarshe ta ɗauka mahaifar na ita ma ta yaɓar da shi ƙasa, ta tsaya a wurin tana cewa duk wanda ya isa zo ya cutar da manzon Allah. Tana tsaye sai da tana Fatima alaihi. To ka gani haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a lokacin yana da daman da zai tashi ya musu wani abu, amma manzon Allah ya tsaya bai musu komai ba. Kuma a ƙarshe da manzon Allah ya gama sallar ne sai ya musu a kowa an kashe shi. Wa kaga shi manzon Allah bai musu komai ba, ko ya tsaya to musu komai ba. Wanda akwai yaƙin da aka je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin nan Musulmai sun jigata. Sau lokacin kafirai sun tole da zuciyar za su rama, sun kashe musulmai, sun kashe. Kuma aka jimma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ciwo a haƙoransa. Bayan haka a fuskar manzon Allah aka jin masa ciwo kuma. Haka dai manzon Allah yayi rauni jikin shi, kafa ne, fuska, duk ciwuka. Sabai suka ce, ya Rasulullahi, mu za mu iya jurewa, mu da masu kwam ko yana ganin an san mayaka ne, amma kai ya Rasulullahi kai ba mayaki ba ne. Ya Rasulullahi ko Allah ya halakar da su mana. Da kaga Allah ai ya Rasulullahi shikenan kawai sauƙi, ba sai tsaya wannan abun ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ina ni ma ba istila'ana aka maka, ni Allah bai aiko ni ba ne nan dinga tsinewa Allah ya la'anci mutane kaza ba. Ni Allah ya aiko ni ne rahama ce ga kuma manzo ga mutane. To idan na ce Allah ya halakar da su, ina rahama a nan jama'a? In Allah ya ce babu. To saboda haka zai roƙi Allah kuma ya halakar da su, kaga ba rahama. Kuma shi na rahama aka aiko shi. Ga Allah ya ce ina, duk da wannan gonin a cikin shi aka ci da yaƙi. Ga Allah bai ba. Wanda ga yan ɗaifan mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma ahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Sun ji manzon Allah ciwo, sun sa yara suna jefan shi da duwatsuna. Amma manzon Allah wai yake cewa Allah ka shige su, su su san da wani. Har kenan da sun san shi da za su yaka ba. Sai ya ce Allah ya kale su, musu afuwa. Ga mala'ikan dutse ya zo yana cewa manzon Allah ya faɗa me za a musu. A juya su ne kawai a kifa, yanda ake ɗaukan waina a toya a kifa. Ko me za a musu ya musu Allah. Alal misali yanzu da a ce kai ne aka maka wannan jifa, aka jin maka ciwo, kuma gashi kana da ikon da za ka yi abu, a ce a kifa su ne ko me? Kila sai dai mutum ya ce a daga daga da su ko me? Allah alam dai.
Allah ya ƙara lafiya.
To amma manzon Allah ya ce a ba ne su, Allah musu afwa. Wannan la ya ai Allah sani wani. Kuma a ƙarshe an samu manya-manyan malamai a nan da'ira wanda sun mu addinin musulunci hidima da alƙur'ani. Kaga da a ce a lokacin da aka ga an halakar da su, ina za a samu wannan a da'ifa? A rasa. Kuma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai lokacin da wani mutum balagaban koi ne, mun san lagaban koi akwai yin abu kai kasaf haka ba tunani. Manzon Allah yana tafiya da shi da Ibn Abbas, sai ya jayo bakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da zata. Ah, kuma bakon ne yana da kauri, sai kuma manzon Allah ya sa ni. To sai da ya jata aka samu shaidan ta a wuyan shi, wurin ya yi ja shaida shaida ko ta bata wuya. Ga shi kuma manzon Allah fari ne, sai gurin ya ja ja wurin ka ce ga jinin nan. Ah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam juya ya kalli wannan balagaban kwai. Wai mun san balagaban kwai ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ka bani daga cikin arzikin Allah da ya baka. Kari ya jawo manzon Allah wuya, har shi na da wai na tambaya ya ba shi kuɗi da wasu arzikin da Allah ya ba shi. Ya ce ba ganima kana cewa na Allah ba ne ba naka ba, to ba na Allah. Eh, ba na Allah. Ga kuma nan ne ba na Allah. Ga Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to arziki dai arzikin Allah to zan baka, amma dai ka san zan rama wannan abin da kan ko? Sai ce a wallahi ba za ka rama ba. Allah ya ce ba rama ba. To yanzu wasan da kai ba za rama ba. Ya ce saboda mun san kai ba ka rama mummuna da mummuna. Ya Rasulullah. Ya ce ai na ce haka ne saboda kai ba ka rama mummuna da mummuna. To kuma a ce kuma za ka rama, ai wannan aikin mummuna na maka kuma ka ce za ka rama, to ba kai ma kenan. Tun da yawa ga Allah sallallahu alaihi wasallam ya mushi sai zuya. Allah ya ce a bashi raƙumin da ya ce aka bashi. In Allah ya samu raƙumi aka cika mishi da biyu aka kashi da shi aka ce gashi da an bashi arzikin Allah. Lallai kan ya gane kayan yanzu Allah mu zo ne na Allah. Yanzu ya wuza. Duk wannan wutan da yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da wannan wutan manzo Allah ya haƙuri ya ƙare shi. Yanzu ya kace ran da a ce kai ne aka wannan jan a goshin ka. Ma'ana a wuyan ai ya nuna tabo da alama. Kuma kana da ikon da za ka rama. To.
Wulakanci rai. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haƙurin da yake da shi, mu ma manzon Allah yana umurtar mu da mu mutane masu haƙuri. Mun duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ikon da zai yi abu, amma zai ki ya ƙale ka mishi abu, yana da ikon rama kuma ya haƙuri ya ƙale ka. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun fahimta haka da gare shi, hakan na nuna mana mu koyi da shi ne. Ba kawai mu ji mu ce ai mun fahimta kuma mu ki koyi ba, mu ji mu koyi ne abin da ake buƙata da mu. Wanda a wata rana akwai wani mutum, wannan mutumin rahibu ne, mun san dai rahibu, mutumin da ya isa matuƙa a cikin addini, ya fahimci addini, ya gane addinin da kyau. To sai wata rana ya ce to ni dai na ga sifofin manzon Allah ga baki ɗaya. Wannan Muhammadu na ga khatimul anbiya a tattare da shi, na gane khatimun nabuwa akwai shi a tattare da shi, na ga kaza, na ga kaza, ga hasken shi duk ya ga komai. Ya ce amma abubuwa biyu nake buƙata an gani a tattare da shi, in dai na gansu na yarda annabi ne da gaske. Amma bai faɗa ma kowa wannan magana ba, a zuciyar shi ya abin da zai yi. Sai kawai wata rana ya ce to ya zai ya gane wannan biyun da yake buƙata. Kawai sai ya shige cikin musulmai, yanzu kuma kamar ɗan tajiri mai kasuwanci, yana kasuwanci kasuwanci ya shahara. Na Allah ya ji labarin shi, na Allah ya ce to wataƙila zai siya dabbobi a gurinsa. Allah kuma wata rana ya je gurinsa zai siya dabbobi, ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga ranar da zai zo ya ansa kuɗin shi. Allah ya ce ai ba matsala, duk yanda ya ce. Allah ya tafi. Wannan mutumin tun irin an sa gobe zai zo ya ansa, sai a yau irin da yamma sai je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku da ma ku bugu dalil ku, in kuka mutu alƙawari za ku bashi bashi ba ku biyan shi, gashi nan kai ma baka bani ba ko ya sha kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi bashi wanda kuma gobe aka yi zai ansa, kuma yau mu ya bashi abin shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya yana kallon wannan mutumin kawai. A take a nan sai na Umar dama yana gefe, yana jin mutumin ne yana manzon Allah tsawa tsawa, kai ko ya tashi tsaye ke kai ya zuba mishi tsawa ke kai da ba duk manzon Allah yana yin ba da na yi abin da kai ma ba za ka so shi ba. Shi ma dai ya san me ya ce, amma dan kai ni sul adab ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sayyidina Umar, sai da Umar ya ce Umar ga ka taka zo na yanzu ba abin da muke so ka mana ba kenan, za ka mana wa'azi ne mu bin duka, ka mishi wa'azi ya dinga kyautata lokacin sa alƙawari, ni kuma ka min wa'azi akan cewa in dinga kyautata biyan mutane bashi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga nan wannan mutum ya ce a na ga sifofin biyu da nake so in gani, dama ina so in gani shin fushin shi shi ke fushin shi ne a gaba akan haƙurin shi, ko kuma ya haƙuri ne yake gabata akan fushin shi. Sai ga gashi haƙuri ne a gaba ba fushin ba. Sai ya ce to na ga ɗaya. Ya ce na biyu kuma da yake fushi, kalmomin da yake faɗa ba kalmomi ba ne kuma na fushi ba. Na ce ka ne da za ka iya cewa ne an mishi kaza ko yi kaza ko ka ce fita daga nan ko irin kalmomin kana cikin fushi. Amma sai ga kalmomin da manzon Allah ya aiki da su su ne kamar wa'azi ka mishi wa'azi. Sai wannan ba kalmomin da ba fushi ba. Tun daga nan ya gane cewa wannan mutum ne da gaske. Faɗa masa Sayyidina Umar cewa shi fa ga abin da ya kawo shi, ya tabbatar kun manzo ne, kuma gashi yanzu ya tabbatar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A take ana mutum ne musulunta ya zama manzo Allah saboda haƙurinsa. Da ce manzo Allah suke mishi, manzo Allah bai na musa. An taɓa yin yaƙi an ciyo ganima, ga Allah an raba ganima, sai wanda cikin munafukai ya ce kai wannan gaban da aka yi ba sa Allah a cikin babu Allah wannan gaban. Irin gaban bai yi ba, irin ba adalci yake nufi ba. Ko manzon Allah ya gaban. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dai wallahu Musa. Allah ma Annabi Musa rahama.
Saboda yanda Annabi Musa ya haƙuri da mutanensa, a ce shi kuma ba zai da nasa ba. Dan mun san Annabi Musa yana cikin annabawan da in dai ana magana haƙuri hai a sako shi. Tunu Isra'ila sun mai da shi kai kaci wani kakansu ne. Yanda yawo yake makakan shi ja mishi hankali, to su ma ka suka mishi. Su mishi wancan can, su yi can, su can da shi. Wai musulman su ne suke ce mishi wai su ya nuna musu Allah shi. An gama can ku zo ku yaƙi Allah ya ta kai da Allah ku kuje, wai nan fa musulmai ne fa. Duk kowata duk suka mishi, amma ya ta haƙuri da su, bai ce Allah ya halakar da su ba. Amma ɗauke da gaba zai iya ba. Ai haka yi irin na Annabi Nuhu. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba duk abin da muka mishi duk da haka da ƙara daurewa wannan addu'a ba. Kaga bambancin manzon Allah da sauran annabawa kenan. Su in sun ga mutanen fa ana ɗaga musu gawa, sun ga mutane sun ɗaga ko za su haɗa su da Allah ne. Allah kai musu kaza. Amma manzon Allah haka ya ci gaba da riƙe mu, ya ci gaba, ya ci gaba har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna to tun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa Allah ya ji Annabi Musa da ya haƙuri da mutanensa, to ni ina ba zan yi da nawa ba. To kai in wanda aka in ban yi adalci ba to ban yi adalci, wa zai adalci? Manzon Allah bai adalci ba waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya ga wani yake tunda ba haka ba ne. Ya nuna shi za a ba shi duka wannan, manzon Allah ya ce to gashi da an baka. Tunda abin da yake so kenan, ba wai shi wasu su samu ba ne, shi ko na shi kan shi yake makasuwanci. Yana ce to gashi wanda ka ce ta an baka ɗauka, aka fitar aka bashi ya tafi abinsa. Allah ya haƙuri da shi. Allah bai ce mishi kai kaza kai kaza dama kai kaza ne. Yanzu Allah biya ka ba. Wanda duk yawancin munafukan nan kawai su samu manzon Allah bai san su ba ne. Manzon Allah ya san su, kawai dai yana musu haƙuri ne, yana ɗaga musu kai. Dama shi ne safuna annin jari, shi ne ke kula kai akan mai laifi, haƙurin shi ne jawo haka. Wanda haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa su ma sahabbai suka ɗauki wannan ɗabi'a manzon Allah na haƙuri. Wannan saboda haƙurin manzon Allah ne ya sa sai tuna Abubakar suna zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a wannan lokacin kawai wani mutum ya zo wurin sai tuna Abubakar, sun mushe ta sai ya zage sa. Sai na Abubakar to ya haƙuri ya kare sa, ya ƙara zagin sa, ya haƙuri ya kare sa, ya ƙara zagin sa, ya haƙuri ya ƙara, kawai ya rama. Yana rama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Aha, sai na Abubakar ya ce gane ba, sai tashi domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya Rasulullah, lokacin da muke zuwa tare da kai, manzon kafin ya zage da ɗaya biyu uku, da na haƙura na hudun ina rama sai ka tafi kuma ban san me faruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da baka rama ba, shi dan haushi yake ji, yana so ya zuga ka rama kuma ka ƙi, kaga sai baka taimake shi dan ba. Da ya ƙara sai baka taimake shi dan ba, shi dan ya dawo shi. Da ƙara shi dan ya ƙara jin haushi, amma tun da ka rama sai shi dan ya dawo ya samu abu zai zo na nan ya ƙara zuga ka ƙara zagi, shi ma zugun sai ya ƙara zagi, sai a fara faɗa. Abin da yake so kenan. To ni kuma manzo Allah ya ce in dai shi ɗaya na nan ba zan taɓa zama ba, sai sa na tashi na ban maka gunka. Kaga tun daga nan sai na Abubakar kuma ya ɗau haƙuri. To ko me za ka mishi? Nasihan da manzo Allah ya mishi haƙuri sai dai ka mutu. Ko ya haƙura kaza shi ko ya haƙura. Ba damuwa tun da ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ko me zai faru ya faru kawai. Wanda to wannan duk maganar da muka yi akan haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan kai mu ci kisoshi ba ne mu ji daɗi haka nan ba. Don mu koyi ne da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Dan shi ne maqsudin, shi ne muradi, mu koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin haƙuri ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙuri manzon Allah yana ce mana abu ne wanda ake yin shi a kan farko. Domin akwai mutumin da za ka mishi abu farko ya ce ya ba zai haƙuri ba, ba zai haƙura ba, ka buga ka buga da shi ya ce ba zai haƙura ba. Amma sai ka ce mishi to kan ma kai haƙurin ya gane kai bai ta hanya sai sai to na yi haƙuri. Kaga wannan ya dama bai da hanya da sai haƙuri. Amma da a ce yana da dama da ba zai yi haƙuri ba. Amma shi manzo Allah ko yana da dama haƙuri yake.
Kuma manzon Allah yana ce mana innama sabru inda sadamatul ula. Cewa innama sabru, lallai shi haƙuri inda sadamatul ula ne. Wata rana wata mata an mata rasuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same ta, ta zo makabarta tana ta kuka, ita kaza ita kaza, Allah ah tana ta kuka, sai wayo Allah ne shi me. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha wasbiri, bawa Allah ki ji tsoron Allah ki haƙuri, Allah ne ya kai, Allah ne ya sa abunsa, to ki ban mu Allah al'amarin, ki haƙuri bawa Allah. Sai ta ce ni ko ka ƙare ha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shi kina manzon Allah da ba abunsa. Ita ba da san manzo ne Allah ba, ita ba za ta yi haƙurin ba. Sai bayan haka ne wasu da suka gani suka ta inna lillahi, wancan manzon Allah ta ce waƙa manzon Allah yana tafiya suka wata gudu suka ce wallahi koma ko ki haƙuri ko ki sayin da zaki ki ce mishi to yanzu kin yi haƙuri ki je ki da ma abuwan shi. Ta ce manzon Allah na yi haƙuri, ta share hawaye ta ce ta na yi haƙuri. Ta koma kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullahi, da na ce maka ka tafi ka bani ban san kai annabi ba ne, amma sai bayan haka na gane cewa kai annabi ne, ya Rasulullahi na yi haƙuri. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ina masabu inda salawatu ila, ai haƙuri bugun foko ake yi, ba sai ka rasa hanya ba. Ita ka ga ta rasa hanya da sai sa ta yi haƙuri. Da a ce ba manzon Allah wani kare da ba za ta yi ba, amma tun da manzon Allah ne ba ta da wata hanya sai ya ta nemi abubuwan sai ta ce to ta yi haƙuri, dan haka kaɗai ta yi haƙuri. To an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa to kuma ɗin duk kowane hali muke ciki don mu Allah al'amari ko mai haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, kuma shi zai kawo mai zai kawo mana faraji da yayi, zai yayi mana komai kuma ga ya ba wani. Wannan ba wai ana nufin na haƙuri ko dan an duke ka ko an maka wani abu ba. Ko kana da abun kai wani kai haƙuri kai ka bashi, shi ma haƙuri ne wanda manzon Allah yana yi. Wanda kuma yanzu yanda ake matsayin nan na abinci, to za ga wani mutane kowa wai yana ganin abu wai kuma ya ba da. To yanzu ana yawan matsalar shi gaskiya sosai. Mutum yana ganin in ya an ya ba wani to shi yaushe zai samu, bai san Allah shi ke yawowa ba. Domin wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin cin abinci, sai wani almajiri mai fara ya zo yana roƙon a bashi, an ko da kuɗi ne a bashi. Wanda shi lokacin manzon Allah ya cin abinci. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye gida akwai abinci? Babu. Akwai dan wani abu? Babu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi to ka bi mu bashi, zan baka dinari ɗaya gobe. Dinarin fa ba fa na mutum ba ne, na fa manzon Allah ne. Wai amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da nashi ne ya ce zai bashi, amma ya mishi haƙuri gobe. Wata yi manzon Allah ce ga wanda na ce zan baka kuma ga ƙari. Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a komai aka ɗauko maja na bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to bai da ƙarfi, bai da ƙarfi. Allah ka mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kashe mu a san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kashe mu a wannan jihadi na san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda Fatiha da salatul Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الماء أغلق والخاتم الماء سبقنا لين والحمد لله رب العالمين. صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin malamin addinin musulunci kuma ɗan baiwa Young Sheikh aka saurara yayin da ya karatu a game da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba don komai ba don a ƙara zaburar da al'umma da ƙara nuna wa Annabi, nuna mutane daraja da kima da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan karatu ya ƙalubale ne daga Dr. Idris Dutsen Tanshi da yake faɗa maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'yan ɗariƙu da masu yin maulidi suke yi don nuna ce don cusa don ƙara wa mutane Soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a zuciyarsa da suke cewa suke mummunan kalamai a kai. To gashi dai ta nuna nan, gashi Young Sheikh da matashin malami ɗan baiwa wanda bai fice shekara 10 zuwa 11 ba, an je ce kwararo karatu a wajen maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan za a ƙara iya cewa Dr. Idris Dutsen Tanshi shi ma me zai ce a wannan? Duk wannan shirka ne, kuma wannan bai nuna ce duk yaron da ya ji wannan ya ga kamar Young Sheikh gashi yake faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai ƙara zafurar da matasa ba akan su riƙe Annabi ƙamƙam. To Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.